Idan na ga ɗan siyasa na faɗa da talaka, zai ce kai to ya za a yi kana ɗan siyasa, kana gwamna, ka tsaya faɗa da talaka? Kun fahimta? Eh, kana ciya man tsaya da faɗa da talakanka, ai ka fi ƙarfin shi shikenan, ya je ta haushin shi. Eh, ya je ta haushin shi kenan, ai na gaba yi gaba kenan. Sai ce fi khalqihi aljamil min as-safi wal igmadi wa dafi billati ahsan, cewa 'yan siyasa su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shugabanni a wajen ɗabi'un manzon Allah, khulqihi aljamil, ɗabi'unsa masu kyau, wajen yafiya da kau da kai da tunkuɗa mummuna da kyakkyawa. Kun fahimta? Akwai wani ɗan siyasa da yake da wannan ƙwarewa a Najeriya, shine Ibrahim Badamasi Babangida. A shi kafin ku faɗa da shi da wahala, kai maƙiyin shi ne ya sani, kuma zai san da zai kafin dai ka ce hakan baka yi sa'a baka ya zama ne ka zama nashi. Sai kana ta manna poster ɗin shi, a kana ta yaban shi a rasa dalili, shi ya san yadda ya bi. Allah samu dace. Sai malai ya ce qala Qurtubi, Qurtubi ya ce yadullu hadithu ala ma wasafa Allah ta'ala bihi nabiyahu. Wannan hadisi yana nuni akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta annabinsa, annahu annabi. Wannan hadisi yana nuni akan yadda Allah ya siffanta annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala khuluqin azim, akan ɗabi'u manya-manya. Duk wata ɗabi'a ta gari da ɗan adam zai lissafa, to manzon Allah yana da ita. In akwai wata ta wata, to ta ƙwalƙoluwar manzon Allah ke da ita. Wa annahu ra'ufur rahimun, kuma manzon Allah mai tausayi ne, mai rahama. Da Allah ya siffanta manzon Allah da shi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah ya siffanta cewa mutum ne mai ra'afa da rahama. Fa inna hadha al jafa al azim, malice kaga wannan rashin hankali mai girma, wannan rashin ladabi mai girma, alladhi sadara min hadha al a'rabi, wanda ya faru daga wannan baƙauyen, la yasbiru alaihi, la yasbaru alaihi, abu ne da ba za a yi haƙuri akai ba. Wala ya halumu anhu ma'al qudrati alaihi, ba za a yi jurewa ba tare da mutum na da iko a kansa, illa mithluhu sallallahu alaihi wasallama, sai dai shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, sai kuma masu koyi da shi su ne kaɗai su iya wannan abun din. Jama'a, kun fice abun ko? Alhamdulillah, kun ga duk wani abin da ake faɗa, za ka ce irin wannan wanda suke waye kenta ƙauyawa ne, za ka ji ana yi, baka ji wani ɗan birni irin wannan abun ba. Kun fahimta ko? Mu dama Allah faɗa ƙura ce ma al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Dama kawai sun fi kusa da kafirci da munafunci, kuma suka fi nesa da san dokokin Allah maɗaukakin sarki. Kun fahimta? To amma wanda bai san gaskiya sai ya ɗauki wannan wautar ta wannan baƙauyen, sai ya dubi sabai gaba ɗaya buge su da shi. Kaga an yi adalci a cikin nan? Ba adalci a cikin wannan magana din. Sai malam ce summa dhahikahu inda hadhihi jazaba ash-shadida allati shaqqa burdalaha. Sannan kuma wani abu mamaki shine da manzan Allah ya dariya, ya yi murmushi a dai lokacin da aka yi wannan fusgar. Gaskiya ba kowa zai daure ba. Wa ta'athara unuqu bi sabiha hatta falata ala wajhatihi wa raja ila nahar arabi, dalilun ala anna alladhi tamma lahu min maqami sabri wal hilmi ma tamma li ahadin, wa hadha naziru sabri. Haka dai malai faɗi wa'annan fa'idoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah samu dace.